Ɗabi'a da halayyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance duk lokacin da suka tsinci kansu a waje a zaune, sai su dinga wasa da junansu, wannan ya zunguri wannan da sunan wasa, wannan ya zunguri wannan ta hanyar wasa, suna wasa suna dariya har suna birgima a tsakaninsu saboda farin cikin ɗabi'a da soyayya da take tsakaninsu. Wani lokacin ma in wani suna cin wani abu irin dabino ko gurji ko wani abu, har wannan sai ya hulli wannan da sunan wasa, wannan ya wulla wannan da sunan wasa. Shi sa Allah ya nuna mana siffarsa a cikin Alƙur'ani, ya ce mana ruhama'u bainahum. Wannan halayyar tasu ta wasa da farin ciki da annashuwa tsakaninsu shine wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce su a masallaci, sai ya tarar da su suna wannan yanayin na farin ciki da juna, na wasa da hira da annashuwa. Sai Annabi ya tsaya a kansu yake ce musu, law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseeran. Annabi ya ce wallahi da kun san abin da na sani, wanda Allah ya nuna mun wuta, ya nuna mun aljanna, la dhahiktum qalilan, da kun yi dariya ku ta yi karanci, da sai kun samu sai abin da zai sa ku dariya yana da wahala, wala bakaitum kasira, kuma da kukanku ya zama ya fi yawa. Ma'ana da ba za ku dinga wannan farin cikin, kuna wannan annashuwar, kuna wannan nishaɗin, har kuna birgima ba, saboda ba ku ga aljanna ba, ba ku ga wuta ba. Ma'ana akwai aiki a gabanku, akwai abubuwa da yawa a gabanku da ya kamata ku kalle su ku yi su, ba wannan hira da wannan wasa da. Sai Annabi ya wuce ya shiga gida. Bayan ya shiga gida, sahabbai sun fahimci me Annabi yake faɗa. Ya faɗi magana ne a dunƙule, domin Allah ya kai shi aljanna, ya kai ziyara aljanna, ya ga aljanna. Allah ya kai shi wuta, ya je wuta, ya ga madoka, malotsa, makonkwatsa yanda ake yi wa bil'adama. Don haka ya san abubuwa, ya ba su labari. Shi sa ya nuna musu cewa da kun san abin da na sani, da dariyar ku ta zama kaɗan, kukan ku ya zama mai yawa. Bayan ya wuce ya ƙyale su, sai gaba ɗaya hankalinsu ya dawo jikin sai suka daina wannan wasan, suka daina wannan hira, suka daina wannan fara'ar. Bayan wani lokaci mai tsayi sai Annabi ya fito daga cikin gida. Yana fitowa daga cikin gida sai ya tarar da su gaba ɗaya kuma hankalinsu, yanayinsu ya canja, mood ɗinsu, ɗabi'arsu, halayyarsu ta canja zuwa kuma fushi ko ka ce abin da ba fara'a ba annashuwa. Sai Annabi ya ce ba haka nake nufi ba, ina nufin abin da nake nufi a cikinku shine saddidu wa ƙaribu wa abshiru, ku dinga neman abin da yake na daidai, ku kusanci abin da yake daidai, wa abshiru, kuma ku dinga yin bishara a tsakaninku. Ma'ana duk abin da yake na daidai ku dinga ƙoƙarin kuna neman sa, ku aikata shi kuma a aikace, ku kusance shi, kuma ku dinga yin bishara a tsakaninku cewa wannan rayuwar da muke ciki, wannan duk baƙin cikin nan, duk wannan yanayi da ake ciki, in fa mutum ya yi imani ya bi Allah ya mutu a wannan yanayin, aljanna fa ba wannan ba komai ba ce. Domin a cikin hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita aljanna kamar kurkuku ce, duniya kamar kurkuku ce na mumini, kuma kamar aljanna kafiri ce. Ku dinga yi wa junanku bishara cewa duk tsanani akwai sauƙi. Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, duk tsanani akwai sauƙi. Mu dinga wa juna bishara cewa in an yi imani, an yi aiki, an yi juriya, an yi haƙuri, to za a ci nasara, za a shiga aljanna, domin inna Allaha la yukhliful mi'ad. Da haka wannan hadisin shine zai zama ɗan ba da za mu kawo wasu episode guda 3 ko 4 zuwa 5 wanda za mu yi wa juna bishara da wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ayoyi wanda suke nuna mana cewa za mu yi farin ciki kuma Allah Ubangiji ya mana wani ya yi mana wasu alkhairai wanda babu wata al'umma da yawa in ba wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Muna godiya ga Allah da Allah ya yi mu a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, muna ƙara godiya ga Allah. Allah Ubangiji ya tabbatar da imanin, ya tabbatar da digadigan mu, ya sa mu rayuwa lafiya, mu gama lafiya. Wassalamu alaikum.